Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa. Kamar kowane lokaci da na saba kawo muku ingantattun magungunan musulunci da kuma na gargajiya, to yau ma gani na zo muku da wata tsaraba. Wato zan yi muku bayanin amfanin ganyen mangwaro da fa'idarsa ga jikin ɗan adam. Amma sai dai kafin na yi muku bayanin wannan magani, wato wannan ganye na mangwaro da fa'idarsa da amfaninsa ga jikin ɗan adam. Idan zuwanku na farko kenan a wannan channel ɗin namu, muna barar subscribe. Ku danna subscribe domin samun kowane bayani na kowane irin magani da zarar mun sa a YouTube a sanar da ku ba da wani jinkiri ba. Kuma kada a mance a haɗa da ƙararrawar sanarwa kamar yadda muka faɗa. Sannan idan an yi amfani da magungunan nan namu da muke bayarwa, idan Allah ya sa aka dace aka samu waraka, a daure a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, abin da ya sawwaƙa shine abin sadakar wannan laƙani da muka bayar. Wato da farko dai zan mana bayanin amfanin ganyen mangwaro. Amfanin ganyen mangwaro da kuma yadda ake amfani da shi don magance hawan jini ko kuma ciwon siga, wato diabetes, da kuma sauran cututtuka da yardar Allah. Da farko dai ka tsinko ganyen mangwaronka masu kyau, sai ka wanke su sosai, ka tabbatar sun wanku da kyau da ruwa mai kyau. Sai ka, wato bayan ka wanke su, sai ka sanya ruwa a murhu. Idan ka sanya ruwa a murhu, wato a wata tukunya kenan, sai ka tafasa wannan ruwan, ka tafasa shi ya kai har tsawon minti 5 yana tafasa. Idan ya kai tsawon minti 5 yana tafasa ba tare da ganyen mangwaron a ciki ba, iya ruwan kawai zalla. Sannan sai ka zuba ganyen mangwaronka da ka wanke su a cikin wannan ruwan zafin da ke kan murhu. In ka zuba wannan ganyen mangwaron, daman ka tanadi olive oil, wato man zaitun. Kana zuba wannan ganyen mangwaron, misali ruwanka ya kai lita 4, ka zuba ganyen mangwaronka kamar guda 20 manya masu kyau gyararru ka wanke su, to sai ka samu man zaitun kamar wannan ƙaramin koren gwangwanin nan. In ka je Islamic chemist akwai man zaitun ƙarami na koren gwangwani, sai ka sayo guda ɗaya, sai ka zuba a cikin wannan ruwanka lita 4 ko 5 kenan. Idan ka zuba wannan man zaitun ɗin, sai ka sake barin shi, wato ka zuba su tare da ganyen mangwaro kenan, sai ka sake barin shi ya yi ta tafasa har na tsawon mintuna 5 zuwa minti 10. Idan ya kai wannan lokaci sai a sauke shi, sai a tace ganyen mangwaron, za a iya zubarwa. Ruwan kuma sai a sanya shi a cikin kwano mai marfi mai kyau ko kuma gilas mai kyau, wato kamar flask kenan, sai a bar shi ya kwana. Idan ya kwana a ciki, sai da safe sai a sha wannan ruwan da sassafe. Kana tashi daga barci kafin ka ci komai, sai ka sha wannan ruwan magani da ka haɗa ka dafa shi ya kwana a cikin flask. Wannan maganin yana kawar da abubuwa marasa kyau masu guba daga jikin ɗan adam, kuma yana rage yawan siga sosai, yana zuƙe siga daga cikin jinin mutum. Yana kuma saukar da hawan jini sosai sosai da yardar Allah. Ga masu hawan jini su yi amfani da wannan haɗi, yana taimakawa sosai. Za ka iya rabuwa da hawan jini cikin ikon Allah in ka jure yin wannan. Haka kuma yana taimakawa matuƙa wajen kawar da tarin asma. Haka kuma yakan sa a samu numfashi mai kyau mai sauƙi.
Haka zaman ɗarɗar ko rashin natsuwa sosai, idan ka zuba kamar garin ganyen mangwaro cokali 2 ko 3 a cikin ruwan wankanka, sannan ka yi wanka da shi, yana sanyawa ka ji jikinka garau kuma ka ji hankalinka ya kwanta sosai sosai. Wato dutsen da ke cikin hanta ko ƙoda, wato kidney stone. Mai wannan ciwon zai iya busar da ganyen mangwaro a inuwa, sannan a daka shi ya zama gari, sannan a zuba garin a cikin kofi ko gilas, wato kamar flask kenan, tare da ruwan zafi. A bar shi ya kwana a cikin wannan ruwa, sai a rinƙa sha kullum da safe. Wannan yana narkar da dutsen da ke cikin ƙoda, dutsen da ke jikin ƙoda sosai sosai, yana narkar da shi. Sannan tari da kuma gushewar murya, ko da tarin asma ne, a dafa ganyen mangwaro, sannan a sanya zuma a cikin wannan ruwan ganyen mangwaro da aka dafa, a sa zuma 'yar kaɗan daidai misali, ana sha, yana taimakawa ƙwarai da gaske cikin sauri wajen kawar da wannan tari na asma, kowane irin tari ma insha Allahu. Sannan sai batun atini ko kashin jini. Idan ana fama da wannan matsala sai a shanya, wato mai fama da wannan matsala ya shanya ganyen mangwaro a inuwa, a busar da shi, sannan a mayar da shi gari, sai a rinƙa sha sau 3 a rana a cikin ruwa. Yana tsayar da wannan cutar ta hawan kashin jini ko kuma atini insha Allahu cikin sauƙi. Ga mai fama da ciwon kunne kuma, idan aka tatse ruwan ganyen mangwaro aka dafa shi, idan aka dafa shi sai a rinƙa ɗigawa a cikin kunnen. Wannan yana maganin ciwon kunne sosai sosai cikin ikon Allah. Ƙunar wuta, wanda wuta ta ƙona shi, sai a ƙona ganyen mangwaro. Idan aka ƙona shi ya zama toka, sannan sai a rinƙa barbaɗa tokar a wurin da aka ƙone. Yana kawar da ƙunar wuta cikin sauƙi, yana saurin warkar da shi cikin ikon Allah. Ga mai fama da shaƙuwa ko kuma ciwon maƙogwaro, kana haɗiyar abu da ƙyar, maƙogwaronka na ciwo, idan kana fama da wannan matsala sai ka ƙona ganyen mangwaro, sai ka shaƙi hayaƙin ta hancinka da kuma bakinka. Yana maganin wannan matsala sosai, yana tsayar da shaƙuwa da kuma ciwon maƙogwaro cikin sauƙi insha Allahu. Ga mai fama da ciwon ciki kuma, idan kana yawan ciwon ciki sai ka sanya ganyen mangwaro, wato garinsa kenan, a cikin ruwan ɗumi. Idan ka sa shi a cikin ruwan ɗumi sai ka bar shi ya kwana, sannan da sassafe idan ka tashi kafin ka ci komai sai ka sha wannan ruwa. Idan ka juri yin hakan zai kawar maka da ciwon ciki kowane iri ne insha Allahu da yardar Allah cikin sauƙi. Shan ganyen mangwaro akai-akai yana kuma ƙara inganta garkuwar jiki, kuma yana maganin hana kumburin ciki. Yana da kyau a juri shan ganyen mangwaro a duk safiya in son samu ne, domin ganin yadda siga da ke cikin jikin ɗan adam zai sauka cikin sauri domin shan ganyen mangwaro. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya ingantatta, ya sa mu dace duniya da lahira. Na samo muku wannan cikakken bayani ne na fa'idar ganyen mangwaro ga lafiyar ɗan adam daga group mai suna Magani a Gonar Yaro, daga hadarar Malam Abdulrashid Adamu Ahmad Ɗanbaiwa, mai lambar waya 080 6060 6050, domin neman ƙarin bayani akan wannan Taimako ko kuma wata matsala ta daban, za a iya kiran shi ko ta WhatsApp a tuntuɓe shi a wannan lambar waya. Ni kuma Musa Muhammad Gyara Kayanka da na kawo muku wannan cikakken bayani, mai lambar waya 08036472402, domin neman ƙarin bayani akan wani abu daban za a iya kirana a wannan lambar waya, ko tambaya akan wani abu daban, ko ƙarin bayani akan wannan taimako, ni ma za a iya kirana a wannan lambar waya. Kar ku mance ku danna subscribe. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.